Wataƙila ka ko kin fuskanci ƙalubale a wajen soyayya ko kuma abokan zama na aure. To idan dai haka ne kuma wataƙila dabara ta ƙare, to ku zo mu kai ku birnin Kanon Dabo domin ku ga yadda ake yi. 'Yan mata da samari a wata unguwa da ake kira Zawaciki suna gudanar da wata al'ada da suke mata laƙabi da Idin Kwakwa, wacce suke gudanarwa sau biyu a shekara, wato a Idi ƙarama da kuma babbar sallah. Ita dai wannan al'ada al'ada ce da samari ke saye zuciyar 'yan mata ta hanyar saya musu abin da ya fi komai muhimmanci a wurin. Ka san ko menene kuwa? Wannan abin fa shine kwakwa. To ya abin yake? Baraka Bashir na ɗauke da rahoton.
Wasu masoya kenan da suka haɗu a filin Idin Kwakwa a ranar babban sallah ta bana a unguwar Zawaciki.
Wannan idin kwakwa, kwakwa ce ta kawo ni. Ana yawan cewa idin kwakwa, idin kwakwa, duk ban taɓa zuwa ba sai wannan lokaci. Kuma ina zuwa ban ma sai kwakwa ba sai na haɗu da kyakkyawar yarinya wacce ta shiga zuciyata.
Na zo gurin nan ne a bisa inda ake faɗan shi idin kwakwa, idin kwakwa, ban taɓa zuwa ba. Wannan ne zuwa na na farko kuma na haɗu da saurayina kuma mun daidaita, gashi ma muna tattaunawa.
An siya miki kwakwan?
Eh, za a siya min kwakwan. Dan za a siya min in za mu tafi gida.
Ana cikar ɗango a filin masallacin Idi na Zawaciki bayan idar da sallar Idi. Jim kaɗan filin ke komawa Idin Kwakwa ɗauke da hada-hada kala-kala kamar kaɗe-kaɗe, kasuwanci da lilina ga yara da ma manya a wasu lokuta. Ga kayan tanɗe-tanɗe kamar kwakwa, kayan marmari, kifi, tsire da lemuka da sauran kayan ƙwalama na yara da sauransu. Wasu masoya sun bayyana yadda suka tsinci idin na kwakwa.
Mun zo daga Kurna, kawai ana faɗar idin kwakwa ne shine ya burge ni, shi yasa har na ɗauko masoyiyata muka zo nan gurin.
To da ka zo an siya mata kwakwa?
Na siya mata kwakwa.
Shin ya ka ganin yadda kake zato ne?
Gaskiya da na zo wajen abin ya burge ni, yanda na ga kowa saurayi da budurwa kowanne tare da shi da budurwarsa, abin ya burge ni, ya burge ni matuƙa sosai.
Da muka zo kam gaskiya ya siya mun kwakwa, kuma wannan shine zuwa na na farko wajen. Gaskiya yayi ya ƙayatar da ni nesa ba kusa ba.
Me ya ƙayatar da ke?
Ni komai ma na wajen ya burge ni, yadda ake ta wasanni haka, al'adu dai kala-kala, yayi kyau, ya burge ni sosai.
Sagiru Sa'idu Zawaciki, wani mazaunin unguwar Zawaciki, ya ce shi ma ta irin wannan al'ada ce ya samu matarsa, kuma ya ce wannan al'ada ta shafe kimanin shekaru 50 ana yin ta.
To mu a nan area ɗin wannan idin kwakwan da ake yi shi ne ya zama kamar murnar sallah, kamar da kowanne ƙabila da kowanne yare za ka samu da irin yanayin al'adarsu. To mu al'adar mu ta nan sama da shekara 50 da cewa an yi sallah, za ka dinga ganin samari da 'yan mata suna ta zuwa, wata ta samu saurayi, wani ya samu budurwa, har a zo a yi aure. Sannan kuma al'umma za ka gansu cikin farin ciki da nutsuwa da gamsuwa da duk abin da ake gudanarwa a cikin wannan harka ta wannan idin kwakwa. Al'umma daban-daban daga jihohi daban-daban daga gurare da yawa suna ta zuwa, wani kasuwanci zai zo yi, wani nishaɗi zai zo, an maida wurin ma kamar wurin yawon buɗe idanu wanda za ka samu ƙabila iri daban-daban. Wani lokaci ma dan a ce an yi irin wajen biyar ɗin nan za ku zo, za ku samu wasu baƙin Turawa ma suna zuwa har gurin nan.
Ana fara hada-hada na Idin Kwakwa ne tun daga ƙarfe 15 rana har zuwa ƙarfe 6 na yamma, inda wasa ke ƙarewa, kuma ana zuwa daga sassa daban-daban na jihar Kano. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.